Ibom State, haka ne.
Inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin masu hada-hadar harkar mota. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji cikakken sunanka da ma sunan kamfanin.
To, salamu alaikum. Sunana Shamsuddin, kuma sunan kamfaninmu Incarnate Motors a nan jihar Oyo, ƙarƙashin Akwa Ibom State. Me kike so kuma ki ji?
Za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka da ma kuma tarihin kafuwar kamfanin.
To, takaitaccen tarihi na shine ni haifaffen Jos ne, Plateau State. Kuma wannan kamfani namu muna harka ya kai sama da shekara 30 da muke nan muna kasuwancinmu na siye da siyarwa na motoci.
Me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
Eh to, sana'a ce wadda ni ma na taso cikin iyaye da kakanni na tsinci kaina.
Aƙalla, ya za ka kwatanta yanayin hada-hadar harkar kasuwanci in ka haɗa da na arewa?
Eh to, yanayin hada-hadar kasuwancin kusan ɗaya ne da arewaci, saboda sana'ar moto a faɗin ƙasar gabaki ɗaya in kin duba duk ciniki ne dai na siye da siyarwa. Mu muna sayar da motoci ne wayanda suke sababbi da Belgium da sauransu haka. Kuma mukan siya mu saida.
Daga ina kuka fi kawo motocinku? Wane irin nau'in motoci kuma kuke da su?
To, motoci ne wayanda ake amfani da su daga Turai, ma'ana Belgium Motors. Mukan kawo su daga Kwatano, wani sa'in daga Lagos, wani sa'in kuma mu siyo direct daga Turai.
Ya za ka kwatanta tasiri da alfanun sana'ar ga matasa, kuma aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Eh to, yanayin tasirin ta gaskiya alhamdulillah, mu ta yi tasiri a gare mu sosai. Sannan kuma ga matasa yanzu ma mafi akasari ma harkar moto ma matasa ke yin ta a faɗin ƙasar. Sannan kuma a nan ɗin mu muna da yawa, kuma yawancinmu gabaki ɗaya duk matasa ne.
Ya yanayin mu'amalarku da shi kanshi ciyaman?
Shi ciyaman ɗin wajen? Eh to, shi ciyaman ɗin wajen kawuna ne, asali uncle ɗina kenan.
Ko za ka tallata wannan kamfani?
Eh, mukan tallata. Eh, wannan kamfani namu na Incarnate Motors da yake nan Oyo, muna ba da motoci a farashi mai rahusa, kuma muna sayar da motoci masu kyau.
Ga wanda yake son mu'amala da Akwai wani hanya da zai bi don samun ku?
Ga wanda yake son mu'amala da mu. Eh to, akwai office address ɗinmu da lambar waya da za a iya tuntuɓar mu, kamar 080 2970 4070, 080 30 99 6618.
Address.
Number 105 Ikore.